Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Makaranta Duniya. Littafin mawallafiya Zulaihat Sani Kagara, wadda Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne daidai inda jami'in tsaro ya tsuguna a gaban Alhaji Abdulrashid yake cewa, saƙo ya zo cewa mahaifinka Allah ya yi masa rasuwa, saboda haka na nemi izini wajen oga kuma ya ba da umarnin raka ka jana'iza. Zuru Alhaji Abdulrashid ya yi na 'yan daƙiƙai kafin ƙwaƙwalwarsa ta dawo da aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya maimaita har sau uku. Idanuwansa suka kaɗa ya sake faɗin Allahu akubar, Allah ya ji kansa ya yafe masa kurakuransa. Ya dubi jami'in tsaron ya ce, yanzu za mu tafi? A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ya ce, eh, idan ka shirya. Ya miƙe ya ce, to mu je. Har ya kai ƙofa Alhaji Bara'u ya ce, Allah ya ji kansa. Ya waigo da sauri ya ce, amin, na gode. Ya fice ofisan ya mai da ƙofa ya rufe. Mr. Balagun ya kece da dariya. Alhaji Bara'u ya bi shi da kallo har ya natsa. Sannan ya ce masa, me ya baka dariya Mr. Balagun? Ya ce, babu abun ma da bai bani dariya ba. Na daɗe ina jin haushin mutumin nan saboda toshe mana hanyoyin alkhairin da yake yi. Ni fa wannan halin da nake ciki ba wai damuna ya yi ba, tunda dai buƙata ta ta biya. Wannan mungun mutumin ya bar kujeransa, dama ni burina kenan. Kuma da daɗe ina kallon takunsa, ina tunanin ta inda zan ɓullo masa ne, amma kai duk ka wani gigice, idan ka rasa wannan kujeran, ai za ka samu wata nan gaba. Alhaji Bara'u ya zira masa ido ya ce, ni dai ban ji daɗin wannan abun ba wallahi. Bai kamata tashin farko mun rikito ƙasa warwas ba. Ba mu ga tsuntsu, ba mu ga tarko. Shi fa dama Alhaji ba wai gajiyar abin zai ci ba. Ya kalle shi a daƙile ya ce, kai dama kaga shirin ya yi maka kama da za a ci gajiyar wani abu a ciki? Ban gane ba. Ya ce, ai dama duk inda ta faɗi shani. Shi yasa tun farko na gaya maka cewa ana tauye mu a ma'aikatar nan. Ga sauran ma'aikatu nan ana ta hada-hadar arziki, kowa yana yagar rabansa. Mu sai mu zauna mutum ɗaya ya danne mana wuyanmu, shi bai ci ba, bai bari na ƙasa da shi sun ci ba, ai mugunta kenan. Gara duk ta kwaɓe, kowa ma ya rasa, ta yadda shi kansa zai ɗauki darasi. Ai an wuce wannan yanzu, ka ce kai ba za ka tara arziki ba, duk ka tsofe a bautar gwamnati. A yi maka ritaya ka tafi a tsiyace. Alhaji Bara'u ya kaɗa kai ya ce, to yanzu ina ribar abin, ai ta bakin Alhaji Abdulrashid ɗin ne. Ya ce, ai na gaya maka ni burina ya riga ya cika. Ya ja tsaki ya ce, da na san haka ne, wallahi da ban biye maka ba, na yi asarar lokacina a banza a wofi. Wata 4 ina koyon sa hannun Alhaji Abdulrashid, yanzu gashi girmana da mutuncina sun zube a idansa. Dan ma na yi wa matata ƙarya na ce mata shi ya jefa ni a ciki. Ai kuwa da kunyar ta fi haka. Gaskiya ni wannan abu bai tsina namun komai ba sai masifa.
Haka kawai muna zaman lafiyarmu da mutum ka zo ka shirya min gadon zare. Ya yi ɗan murmushi ya ce, ka kwantar da hankalinka, kai dai ka yi addu'ar Allah ya fitar da mu daga nan. Akwai inda nake sa ran samun aikin, kai ma zan taimaka maka ka samu. Alhaji Bara'u ya shiru duk da kaici ya dame shi. Fitar su Alhaji Abdulrashid da jami'an farin kaya guda biyu da Magaji ya kwashe su bai zame ko ina ba sai gidan Alhaji Abdulrashid. Suna zaune cikin moto shi Magaji ya shiga ya kira Hajiya Suwaiba ta fito cikin hanzari. Magaji ya ɗauko jaka ya riƙo mata hannun Imam har mota. Bayan ta kulle ƙofar gidan ne ta same su cikin motan. Sai dai dole ta zauna a gidan gaba domin Alhaji da Suleiman suna tsakiyar jami'an tsaron. Imam yana ta murna ya ga babansa. Yana zaune bisa ƙafafuwan Hajiya Suwaiba. Ta juyo ta duba Alhaji Abdulrashid ta ce, sannu Alhaji. Ya ce, an gaishe ki Suwaiba. Ya muka ji da alhini ne? Ta ce, mun gode wa Allah. Ya ce, Allah ya gafarta wa baba. Ta amsa da cewa amin summa amin. Ya ce, yanzu nan Suleiman yake gaya min abin da ya faru tsakaninki da Hajiya Aliya. Ta ce, ai na ga abin mamaki Alhaji. Wai Aliya na tsaye Mansur ya zo da saƙon mutuwar nan na baba, amma ta tarkata kan 'ya'yanta suka wuce. Bata ko ce fa Allah ya ji kansa ba. Wannan abu ya ɗaure min kai, har yanzu kai na sarawa yake yi. Alhaji Abdulrashid ya numfasa ya ce da ita, babu komai Suwaiba, ai mu saboda Allah muka riƙe yaran nan, kuma ya sani tunda shi Ubangiji da zuciya yake hisabi. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, komai zai wuce da yardan Allah. Wannan duk ba wani abu bane ai, kawai darasi ne daga makarantar duniya. Ta ce, Allah ya ba mu ikon cinye wannan jarabawar. Ya amsa da cewa amin. Suka yi ɗan shiru kafin ta ce da shi, yanzu yau za ku dawo? Ya ce, ya zama dole a yi Suwaiba, na ma gode da aka bar ni na je na sallaci gawar baba. Ta dafe goshi ta ce, to nan asiri ni Suwaiba na shiga uku. O ni Allah, wace irin fahimta jama'a za su yi wa wannan abu ne? A ce babu kai a zaman makokin baba? Kuka biyu ya kama mu Alhaji, ban san yadda Gwaggo za ta ji ba a yau. Hawaye suka goce wa Hajiya Suwaiba, kowa a motar sai da jikinsa ya mutu. Alhaji Abdulrashid ya yi ƙarfin halin ce mata, ki yi haƙuri Suwaiba, na gaya miki komai ya zafi maganinsa Allah ne, ki daina tunanin kallon da mutane za su yi min, idan ba haka ba za ki sawo kanki wani ciwo na daban. Ta yi shiru tana share ƙwallarta, kowa a motar shiru ya yi sai Imam da yake ta 'yan surutansa. Sun iso la'asar ta ɗan ba da baya kaɗan, gidan danƙare yake da bil'adama, wasu na ta koke-koke. Yana fitowa jama'a suka tarbe shi ana ta yi masa gaisuwa. Ya kutsa kai cikin gida tare da iyalansa. Sabon kuka ya ɓarke a ɗakin Gwaggo, shi da kansa Alhajin yake ta ba wa mutane haƙuri. Daga nan ya shiga ɗakin Baba Liman inda gawarsa take. Ya zauna ya rungume kansa, ya yi masa addu'o'i masu yawan gaske. Babu wata ɓata lokaci aka fito da shi don dama can a shirye take gawan. Tuni Gwaggo ta yi masa wanka ta shirya shi cikin likafaninsa da shi liman ɗin ya yi tanadin abinsa tun a baya. Alhajin kawai dama ake jira. Don haka ba a ɓata lokaci ba ɗaruruwan jama'ar ƙauren Juli suka sallace shi, suka kuma raka shi makwancinsa. Hankalin Alhaji Abdulrashid bai gama tashi ba sai da ya mai da ƙasa ya rufe fuskan Baba Liman. Hawaye shar-shar suka wanke masa fuska. A haka ya tsuguna yana ta yi masa addu'a. Sun baro makabartan kenan yake gaya wa jami'an tsaron yana son ya koma gida ya bar wa mahaifiyarsa saƙo. Babu musu nan take suka rankaya da shi gidan. Yana shiga ya iske har Hajiya Suwaiba ta keɓe Gwaggo da Inna Mairo tana shaida musu dalilin rashin ganin Alhaji Abdulrashid tun shekaran jiya. Shi yasa kukansu ya tsananta suka yi ta yi gwanin ban tausayi. Saboda haka suna zama Gwaggo ta fara da cewa, Allah zai yi maka sakayya Abdulrashid, tunda Alhaji Bara'u ya ci amanarka, da yardan Allah, Allah ba zai tozarta ka ba. Kai dai ka ci gaba da tsayawa akan gaskiyarka, kuma ina mai tabbatar maka da har malam ya cika yana sanya maka albarka ne. Don haka Ba za ka taɓa wulaƙanta ba Abdulrashid, ko babu wannan muƙamin a hannunka. Ta yi shiru tana goge ƙwallonta. Alhaji Abdulrashid ya numfasa ya ce, na gode goggo, ke ma abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankalinki. Na san dole abin zai dame ki, kasancewar ni kaɗai na fi cancanta da zama bisa shimfiɗar makokin baba. Amma babu yadda muka iya, ya zama wajibi mu duƙa mu ɗauki dangana da haƙuri. Ke ma mai raki ya haƙuri, ni da baba ba mu da buƙatar kuka, addu'a muka fi buƙata. Kin ji ko? Don Allah komai ya wuce. Ta ce na ji yaya, amma duk da haka sai na ce Allah ya isa tsakaninmu da Alhaji Bara'u da duk wanda yake da hannu wajen ƙulla maka wannan sharrin. Hajiya Suwaiba ita ma ta cafe da cewa gaskiya ne Mairo, tabbas za su gani nan ba da daɗewa ba. Alhaji ya numfasa ya ce shi kenan ya isa. Goggo, ina fatan akwai wadataccen abinci, idan babu mu koma tare da Suleiman sai ya kwaso duk kayan abincin da ke can gida. Ta ce kar ka damu, akwai abinci. Hajiya Suwaiba ita ma ta ce nan wajena ma akwai 'yan wasu kuɗaɗe da na taho da su, na san za su isa cefane da sauransu. Ya ce to madalla, ni zan koma sai yadda hali ya yi. Allah ya ji kan baba. Dukkaninsu suka amsa da cewa amin. Ganin ya miƙe kuma duk sai hawaye ƙwalƙwal idanuwansu ba sa iya haɗiye su. Shi kuwa da saurinsa ya fice, ya yi sallama cikin jama'a, hankalin kowa ya dawo gare shi. Suna amsawa ya dubi Ladan ya ci gaba da faɗin, Baba, waɗannan jami'an tsaro ne daga hedkwata, kuma suna bakin aikinsu ne na binciken wata matsala da ta taso a ofishina. Saboda haka yanzu za mu koma tare da su ne, domin dama ɗan lokaci aka bani in zo in samu jana'izar baba. Ina fatan kowa a nan zai taimaka min da addu'a tare da yi min kyakkyawan zato a wannan jawabin nawa da na yi. Ladan da Malam Lado da sauran dattijan gari kam har ma da mata suka ɗauka da salati. Ladan ya ce subhanallahi, Alhaji wannan al'amari sai mu ce jarabawa ce, don ba ganin ido ba wallahi. Mu mun yi imanin kai ɗa ne na halas wanda muke alfahari da shi, saboda haka da yardan Allah za ka fita daga kowane irin zargi da ake yi maka. Malam Lado ya karɓa da cewa tabbas haka ne, insha Allahu kana nan tare da albarkar iyaye, babu abin da zai same ka sai alkhairi Alhaji Abdulrashid. Farin ciki ya lulluɓe shi, ya ɗaga hannu ya ce mu yi wa baba addu'a. Bayan sun kammala ya yi musabaha da kowa ya wuce mota, jama'a suka yo ca, kowa na faɗin albarkacin bakinsa na fatan alkhairi. Haka suka wuce suka bar kowa jungun-jungun suna jimami tare da alhinin wannan al'amari, duk da ba su san ko menene ba, amma kun san tashin hankalin mutumin karkara idan aka ce magana ta haɗa da hukuma. Suna tafe Alhaji baya ganin komai sai fuskar mahaifinsa, baya jin komai face kalaman da aka gaya masa a matsayin saƙo zuwa a gare shi. Nan da nan hawaye suka tsinke masa, ya sa gefen rigansa yana sharewa. Su kansu jami'an tsaron nan jikinsu ya yi la'asar, don ba su taɓa ganin mutum mai kwarjini wajen jama'arsa ba irin Alhaji Abdulrashid. Tabbas babu abin da zai kawo hakan face aikata alkhairi. Magaji ya ije su a hedkwata, bai ɓata lokaci ba ya wuce unguwar shanu don isar da saƙon rasuwar kamar yadda Hajiya Suwaiba ta umarce shi. Washe gari jama'a na ta tururuwa a ƙauren Juli don yin gaisuwa ga iyalan liman Malam Yusuf daga ko'ina, amma ba sa ganin Alhaji Abdulrashid, kowa kuwa tambayarsa yake yi. Babu ɓoyo kai tsaye ake gaya masa matsalar da ta same shi. Kowa ya masa addu'a kuma ya tausaya ƙwarai da gaske. Wannan al'amari shi gwaggo ta liƙa cikin ranta, ya yi mata karan tsaye cikin zuciyarta, shi yasa hawayenta ke yawan zuba. Sai dai bata gaza ba wajen tashi cikin dare tana gaya wa Allah damuwarta. Haka ma Hajiya Suwaiba ta tsaya tsayin daka wurin ƙiyamun laini don kai kukanta wajen Ubangiji. Inna Mairo tana ita ma nata bakin ƙoƙarin wajen sallolinta guda biyar, hannunta na sama don roƙon gudunmawar sarkin da baya gyangyaɗi ballantana ma barci. Can wajen maza a waje duk sallah sai an sanya liman da Alhaji Abdulrashid cikin addu'a. Abinci kuwa tun ranar da Baba Liman ya rasu Ba a ɗora tukunya. Saboda abincin sadaka ya wadatu, har fitar da shi waje ake ana rabawa almajirai. Idan ka ga tukunya akan wuta, to ba zai wuce ruwan zafin wanka ba, ko dama Goggo da Hajiya Suwai ba wani abinci suke kulawa su ci ba. A kwana biyu Goggo ta wuni da wani irin matsanancin ciwon kai, har washe gari rana ta uku magunguna kawai Hajiya Suwaiba take bata tana sha. Aka yi addu'ar uku, jama'a suka ɗan ragu, amma duk da haka akwai maza a waje, Suleiman yana cikinsu. Sai dai shi zaman da ya yi shiru ba wai yana jimamin tashin hankalin da suke ciki ba ne, matsalarsa ina za a jingina zancen aurensa da Murjani. Ga wannan gagarumin faɗan ya taso, tun ranar da abin ya faru gabansa yake yawan faɗuwa, kuma tambayar ke hana masa barci domin yana buƙatar amsarta. Lallai kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai maƙwabcin mai akuya ya sai kura. Zaune kawai yake ana kallon gangar jikinsa, amma zuciyarsa yana can yana lissafi. Yau Lahadin ƙarshen wata ne, rana ce da za a kai wa Murja ziyara makarantarsu. Siyayyarsa na can kulla a ɗaki, ji yake kamar ya yi tsuntsu ya je ya ɗauka ya wuce. Ya rintse idanuwansa ya sauke wani irin wawan ajiyar zuciya. Malam Lado da ke kusa da shi ya zuba masa ido jim kafin ya dafa shi ya ce, "Haƙuri za ka yi fa Malam Sule, zafin nan kowa yana jinsa a cikin zuciyarsa, amma daurewa kowa yake yi. Da yardan Allah babanka ba zai wahala ba, Allah zai kuɓutar da shi." Ya dube shi ya yi ɗan yaƙi ya ce, "Allah ya amshi roƙonmu." Ya amsa da cewa amin. Kai, zuwa ƙarfe 10 ya ga ba zai iya jurewa ba. Tashi ya yi tsam ya shiga cikin gida ya kira mamansa a gefe. Ya ce, "Mamanmu, idan akwai kuɗi a wajenki, don Allah ki bani in tafi Kaduna in ɗauko kayana. Tun da muka zo da riga ɗaya nake ta fama, sai dai in na yi wanka in maida ta, na fara yin wari wallahi." Ta ce, "Dama baka ɗauko kaya ba?" Ya ce, "Ina ma na tuna da wani ɗauko kaya mamanmu." Ta ce, "To ina zuwa." Ta juya da sauri tana faɗin, "Ai dole ma ka fara wari, kwana 3 wasa ne." Yana tsaye ta je ta dawo da kuɗi da makullin gida ta miƙa masa. Ta ce masa, "Idan ka ga da sarari, don Allah ka leƙa mana Alhaji." Ya ce, "Shi ma Magaji tun shekaran jiya bai zo ba." Ta ce, "Ni na ce masa ya zauna kawai abinsa, tunda babu kowa kusa da Alhajin, ko da wani abu zai taso sai ya hanzarta zuwa ya sanar da mu." Ya ce, "To sai na dawo mamanmu." Ta ce, "To a sauka lafiya." Ya ce amin. Ya yi waje ya ce wasu Malam Lado an aike shi ne zai je ya dawo. Kai tsaye ya nufi bakin titi. Bai daɗe ba ya sami motar Kaduna suka cilla. Yana isa gida ya sheƙa wankansa ya sha ado da gogaggiyar shaddarsa, ya ɗora hula, ya ɗaura agogo, ya zura takalmansa, ya suri kayan tsarabarsa ya fito. Ya kulle gida ya kama hanyar makarantar su Murja a tasin da ya yo shata. Kusan Murja ita kaɗai ce ba a zo mata ba, shi yasa tana ganinsa ta kiɗime da murna. Nan da nan ta nemar masu wajen zama suka keɓe a gefe. Kanta a sunkuye ta gaishe shi, "Yaya Suleiman, ina yini?" Ya amsa cike da fara'a, "Lafiya lau, ina fatan gimbiyar tawa ƙalau take." Ta amsa da kai ba tare da ta kalle shi ba. "Karatu ya yi zafi ko?" Ta ce, "Sosai ma yaya, kai kaɗai ne yau?" Ya ce, "Ni ɗin ma satar jiki ne yau na gudo nan, wallahi Baba Liman ne ya rasu, duk suna can." Karo na farko da ta dube shi ido cikin ido sosai ta dafe ƙirji ta ce da shi, "Yayi me? Allah sarki Baba Liman, yaushe ya rasu?" Ya ce, "Yau kwana 3 kenan." Ta kaɗa kai cike da alhini, idanuwanta tab da ƙwalla ta ce, "Wayyo ni yasu, Allah ya ji ƙan Baba Liman." Ya amsa mata da cewa amin. Suka ɗan yi shiru, Murja na ta jimamin mutuwar Baba Liman kafin ya katse shirin da cewa, "Kin san abin da ya hana ni daurewa har na taso na taho?" Ta kaɗa kai ta ce a'a. Ya ce, "Matsala ce babba Murja ta taso mana, kuma na tabbatar za ta iya shafar soyayyarmu. A taƙaice dai Murja, su baba da babanki suna rufe a hannun 'yan sanda." Ta kama kai idan ta waje ta ce da shi da ƙarfi, "Me kace?" Ya ce, "Natsu ki kwantar da hankalinki, in warware miki yadda maganar take." Ya kama hanya tiryan tiryan har ya kai inda yake son ta sani. Take nan ta goce masa da kuka tana faɗin, "Na shiga uku, na shiga uku ne Murja."
Ya ce, ba maganar shiga uku ba ce Murjanatu, ni na kasa gane gaskiyan al'amarin. Baba ya ce bai san komai akan maganar ba, babanki ne da Mr. Balagun suka ƙulla masa sharrin. Shi kuma Abba ya ce baba ne. Wannan magana akwai rikitarwa a ciki. Yanzu gashi komai ya lalace, zumunci ya rushe lokaci ɗaya. Damuwa ta kawai kar maganan nan ta shafi auren mu Murja. Kin ji matsalar da ta hana ni sukuni. Ta yi shiru sai sharar hawaye take ta faman yi, saboda bata san abin da za ta ce ba, domin shekarunta ƙalilan ne, ba ta da cikakken hankalin da za ta iya yi wa maganar alƙalanci. Ya ƙara matso ta sosai ya ce da ita, me yasa kika yi shiru Murja? Kin fi so a raba mu ne? Shi kenan mu daina ganin juna kwata-kwata. Kin san Allah bakin rai nake son ki Murja, muddin aka raba mu mutuwa zan yi, ni ma a binne ni tamkar yadda aka binne Baba Liman. Kina son hakan ta faru gare ni ko Murja? Yarinta ta sa ta girgiza kai da sauri domin har cikin zuciyarta ta amince Suleiman zai iya mutuwa idan aka raba su. Ya ce, to ki yi magana mana, ki gaya min kalaman da za su tabbatar min da ba za ki yarda a raba mun ba. Ta ce, me zai sa a raba mu? Ai ba su faɗi za su raba mu ba ko? Ko sun ce ne? Kamar ya ɗora hannu ya kurma ihu. Ba ki gane yaren nawa ba ne Murja, sai mun faɗi sannan za su gane hakan. Bayan na gaya miki Umma ta zo ta tafi da su Khalid. Dan Allah ki daina maida kanki yarinya ƙarƙarama. Ya kamata ki gane cewa wannan rigimar za ta iya rushe alkawarin da aka yi min na aurenki. Amma idan na samu goyon baya daga gare ki, dole za su ƙyale mu mu yi auren mu, kin ji ko? Ta ce, na ji yaya Suleiman kuma na amince, na ma san kafin lokacin sun manta da rikicin, wataƙila ma su shirya kafin nan, tunda akwai sauran lokaci sosai. Ya sauke numfashi ya ce da ita, yanzu kika yi magana Murja, to ki share hawayenki, ki daina kuka, raina ya daina ɓaci nima. Kin ga ga tsarabar ki nan, duk abin da kike so akwai a ciki, kin ji ko? Ta share hawayenta ta ja ƙatuwar leda ta leƙa ta ce, na gode. Ta ɗan dube shi ta sake faɗin, to yaushe za a saki su baban namu? Ya ce, Allah kaɗai ya sani. Ke dai ki yi ta musu addu'a. Ta ce, to Allah ya sa kar su daɗe. Ya ce, insha Allahu ma ba za su daɗe ba, ki kwantar da hankalinki kin ji ko? Ta amsa da kai. Ya sake faɗin, to ni bari in zo in koma, kar mamanmu ta gana daɗe. Ta ƙara ƙasa da kanta, ya yi murmushi ya ce, Murja kenan sarkin kunya, to ki yi murmushi mana in gani ko na ji sanyi a cikin raina. Murmushin ta ƙara yi, amma kunya sosai ta ƙara lulluɓe ta. Ya miƙe tsaye, ita ma ta yunƙura ta tashi. Zan tafi, baki gaya min wata kalma da zan riƙa tunawa ba Murja. Ta ɗan rufe fuskarta ta ce, ka gaida min da mamanmu. Ya ce, kin san ba zan faɗa ba, tunda ba da izininta na zo nan ba. Kawai ki ce, yaya Suleiman ina son ka. In tafi da farin ciki har ƙauyenmu, ba zan daina dariya ba, ba don ma Baba Liman ya ja mun ba, ba a dariya a gidan mutuwa. Ai da har cikin gidan zan shiga ina ƙyaƙyatawa ko to gaya min in tafi. Ta ɗan juya gefe tana murmushi tare da ‘'yan rausaya irin ta kunya. Ko ba kya suna ne? Take nan ya yi mata dabara ta amsa da cewa ina son ka mana. Ta yi ƙasa da kai ta rufe fuskarta, bakinsa kuwa har kunni. Ya ce, to na gode gimbiyata, sai wani lokaci ko? Ta ce, to Allah ya kiyaye hanya. Amin. Ya wuce ta taka masa har zuwa inda ya kamata ta juyo. Suka sake yin sallama ya wucewarsa. Ta dawo inda suka zauna ta sake zama ta yi shiru tana tunanin abbanta. A lokaci ɗaya tana mamakin yadda wannan al'amarin ya faru haka. Allah da ikonsa. Wucewar minti 20 kacal da tafiyar Suleiman sai ga Mansur ya bullo, shi ma ɗauke da leda mai girma sosai a hannunsa. Ya tambaya aka nuna masa inda take zaune. Rungume da kuncinta ya same ta, kawai ji ta yi an ɗauke hannunta daga kuncin. Ta dube shi da sauri a firgice har da ‘yar ƙwallonta suna bin fuskanta. Yaya Mansur ya zauna inda Suleiman ya tashi yana murmushi. Ya ce, kukan me kike yi kuma Murja? Baki ga kowa ba ko? Wallahi motar da na shigo ne ta lalace a hanya, tuntuni ai da na iso. Ta goge ƙwalla ta ce, sannu da zuwa. Ya amsa.
Yaya karatu? Ta ce lafiya lau, ina fatan ana yin karatun ko? Ta ce sosai ma yaya, yaya su Nasiru da Umma ƙalau suke. Ya jawo wannan ledar na gabanta ya ce da ita, menene wannan? Kafin ma ta bashi amsa, tuni idanuwansa suka gane masa. To domin jin abin da idanuwan Mansur suka gane masa a gaban Murja, sai idan mai sauraro ya biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Zulaihat Sani Kagara, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukar min shirin a faifai Rahila Solomon. Taku har kullum Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.